Yayin da gwamnatin jihar Kano ta sauke sarkinta Muhammadu Sanusi na biyu, a cewarta ta sauke shi ne saboda rashin biyayya ga dokar gwamnatin jihar Kano. Amma lauyoyin sarkin sun ce gwamnati da 'yan majalisa ba su da ikon sauke sarkin.
According to instructions we received from the Emir's Office, the Chief of Staff were directed to take legal action to challenge the legality of the Emir's detention and banishment. We have the firm view that this action is illegal and unconstitutional. Section 35.
Kamar yadda BBC suka rawaito cewa kalaman Sarki Sanusi guda 10 wadda suka jawo cece-kuce. Na ɗaya, sukar gwamnan Kano a shekarar 1999 zuwa 2013. Na biyu, ra'ayinsa kan aiwatar da shari'ar Musulunci. Na uku, gyara harkokin bankuna a Najeriya. Na huɗu, zargin gwamnatin Jonathan da ɓatar da dala miliyan 20. Na biyar, saɓani da Kwankwaso kan almajirai. Na shida, sukar Boko Haram. Na bakwai, dokar auratayya. Na takwas, Sarki Sanusi da Gwamna Yari. Na tara, sukar ciwo bashi da aikin jirgin ƙasa a Kano. Na 10, zargin goyon bayan PDP a zaɓen gwamnan jihar Kano.